أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. ‘Yan uwa mahalarta wannan masallaci mai albarka da masu kallonmu ta sassa daban-daban, muna taya juna murnar shigowa wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Muna roƙon duk abin da ke ciki na rabo Allah ya sa mu dace da shi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah yafiyan da yake rabawa a ciki ya kasa da mu, ‘yantar wanda yake yi a ciki ya haɗa da mu, rahamar da yake rabawa a ciki ya ba mu ta game mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi ya zama rahama ga talikai gaba ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan kafin mu shiga karatu, ba za mu manta mu isar da godiyarmu da kuma addu'armu da neman madadinmu ga Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa yarda, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika ba abin da bai mana ba a matsayinsa na uba, a matsayinsa na malami, a matsayinsa na shehi. Ya mana duk gatan da ake yi. Allah ya saka masa da alheri. Shi ya daura mu akan wannan tuba na Alƙur'ani, ya daura al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ake ta haddace Alƙur'ani, ana karanta shi, har ma wasu suka kware wajen tafsirin shi, da kuma mu da muke koya, wanda ba na manta bayan mu haddace Alƙur'ani, shine malaminmu na farko wanda ya fara koya mana tafsirin Alƙur'ani. Ya ajiye muna yan ƙanana yana koya mana tafsirin Alƙur'ani tare da yan uwanmu. Duka wannan dan ya gwada mana muhimmancin karanta Alƙur'ani ne da sanin ilimominsa da zurfafawa cikin sani a cikin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya zo da shi daga wajen Allah ya isar wa mutane da shiryar da su zuwa ga tafarkin Allah, hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah, Allah ya saka masa da alheri. Ayyukan da ya yi, Allah ya ci gaba da bunƙasa su. Abubuwan da ya kafa na alheri, Allah ya ci gaba da yaɗa su. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu da muke nan da duk waɗanda suke kallon mu gaba ɗaya, mu karanta masa Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, Kulhu 11, Ayatul Kursi 10, da fatan Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara ɗaukaka matsayinsa. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya bar mu kuma akan tafarkin da ya tafi akai, albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a daidai wannan gaba, a koda yaushe idan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu zai zauna akan kujerar tafsirinsa, yakan janyo hankalin mutane, al'umman musulmi da mabambantan matsayoyinsu. Yakan yi kira na bai ɗaya, kiran al'umma gaba ɗaya, da janyo hankalinsu zuwa ga muhimmancin wannan wata mai albarka da abin da ake yi a cikin shi na ibadawa da kulawa da ibadar, fara daga shi azumin kansa da abin da yake kunshe da shi na ayyukan ibada, tun daga kame baki. Wato azumi, yakan ce azumi shi Allah subhanahu wata'ala da ya farlanta wa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama azumi kamar yadda ya farlanta wa al'ummatai yadda suka gabata a baya, yadda Allah ya gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yace yana daga cikin hikimomin yin wannan azumin shine mutum ɗan adam yana ɗauke da abubuwa guda biyu: yana ɗauke da jiki na yan adam takarsa, sannan kuma yana ɗauke da ruhi wanda yake na mala'iku ne. Ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Mala'ika wannan zallar ruhin shine ya karɓo wannan saƙo na Alƙur'ani daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa: wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya ce ka sani ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan Alƙur'ani saukarwan Allah Ubangijinka ne, Allah ubangijin talikai gaba ɗaya. Wanda ya saukar da shi shine Jibrilu, ya ɗauko wannan saƙon ya zo ya sauke shi ala qalbika, a zuciyarka sallallahu alaihi wasallam, litakuna minal munzirin, dan ka kasance cikin waɗanda suke gargaɗi zuwa ga hanyar Allah subhanahu wata'ala, misalin ‘yan uwanka annabawa da mursalai kenan, bilisanin arabiyyin mubin. To ana son ɗan adam ya kama da wannan mala'ikan da ya kawo wannan saƙon zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rana. Shi mala'ika ɗabi'arsa baya ci, baya sha, baya aure, waɗannan duka ɗabi'unsa ne. To sai ake so kai ma da rana kai kama da wannan mala'ikan, wato Jibrilu kenan da jinsinsa na mala'iku, yanda ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure, kai ma da ranan azumi kai kama da wannan. Ka kame daga ci wanda yake ɗabi'anka ne, ka kame daga sha wanda yake ɗabi'anka ne, ka kame daga aure wanda yake ɗabi'anka ne. Sannan da daddare bayan nan kai kama da wanda aka saukar da Alƙur'anin a zuciyarsa, shine manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya saukar da wannan Alƙur'anin a gare shi, shi kuma aikinsa shine ibada cikin dare. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sab'an tawila. Allah yana gaya masa, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kai wanda kake lulluɓe, qumil layla illa qalilan, ka tashi ka tsaya tsayin dare Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan alqur'ani ka karanta shi, ka tsaya cikin dare kai ta karanta shi, kana sallah kana karanta, fatahajjad bihi nafilatan lak. Wannan shine Allah zai sa Allah ya kai ka wannan makamin da kowa sai ya gode maka wannan makamin a cikin halittan Allah subhanahu wataala. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To ake so kai ma mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai kama da shi cikin wannan daren. Ya zo a hadisi, sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah cikin dare hatta ta tawarrama qadama. Ya kasance yana tsayuwa cikin dare, yana karanta alqur'ani cikin sallah nafilan dare har sai da ya kai ga kafansa alaihi salatu wassalam, kafafuwansa suna kumburi, suna kumbura saboda tsananin tsayawa da yake yi a gaban Allah subhanahu wataala akan waɗannan kafafuwan nasa masu tsarki, masu daraja. Takan tausaya masa da ce, "A'a ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake tsanantawa kanka? Me yasa zaka ringa tsanantawa kanka, kana tsayuwa haka har sai kafafuwanka sun kumbura, kana walar da kanka? Ashe ba duk abin da kake nema Allah ya riga ya maka ba? Ba Allah ne ke ce maka inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza? Ba Allah ne ke gaya maka mun yi maka fatahi sallallahu alaihi wasallam, fatahi wanda ke bayyananne, fathan mutlaqan, fathan mubinan, duka Allah ya maka ba? Allah in wani zunubi ne kake tunanin cewa kana da shi a wajen Allah, ya Allah ya ce ya riga ya yafe. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. In kana tunanin akwai wani zunubi ne da ya gabata a baya wanda kake ƙoƙarin ka kankare shi saboda wannan tsayuwar, to Allah ya riga ya ce maka ya yafe. Wa ma ta'akhkhara, in kana tunanin akwai wani zunubi ne da kake hankoro ko kake tunanin cewa zaka iya fadawa cikin sa nan gaba, ai Allah ya riga ya ce shi ma ya yafe. Bayan haka ya ce ya cika maka dukkan ni'imomi, duk wani ni'imar da ka sani a wajen Allah subhanahu wata'ala da ake kiranta da ni'ima, Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi, ya ma cika masa, ya kai matuƙa, ya kai matuƙa wajen cikar ni'imar. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Idan neman shiriya kake yi, wanda kullum kowa yake faɗa a Fatiha in ya tashi sallah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim ɗin nan da muke faɗa, ai Allah ya riga ya maka zamanin wannan, ya ce wa yahdiyaka siratan mustaqim, kuma ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Ai ba ma ya shiryar da kai ba, kai kanka kai ne mai shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin siratillah, haka Allah ya gaya maka. Wa yahdiyaka siratan mustaqima. Idan kana tunanin kuma akwai wani nasara ne da kake nema a wajen Allah yayi maka akan makiyanka, akan duk wani abin da zai sha maka gaba ko wani abin da zai baka wahala a gaba, ai Allah ya ce zai baka nasara, zai yi maka nasara, nasara mabuwayin nasara. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. To me yasa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaka matsa wa kanka kai ta tsayawa kana nafila har sai kafafuwanka sun kumbura, muna jin tausayinka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata ansa, ya ce mata, afala akunu abdan shakura? Aba Aisha, yanzu ke ma duka wannan abubuwan da kika jero, Allah ya ce mun zai mun fata, ya mun fatahi fathan mubina, ya yafe mun zunubi na ma taqaddama ma ta'akhkhara, ya cika mun ni'imomi gaba ɗaya, ya shiryar da ni hanya madaidaiciya, kuma ya bani nasara akan makiyana da duk wani abin da zai shige mun gaba, Allah ya bani nasara akan shi, mabuwayin nasara. Duka wannan abun Allah ya mun, kuma sai in koma in kwanta in yi bacci. Afala akunu abdan shakura? Shin ke ba kya ganin ya kamata a ce ni ma Na zama bawa wanda yake yawan godiya. Duka waɗannan abubuwan da Allah ya mun, amma in kwanta in ce ba zan gode wa Allah ba. Ashe ba hal jaza'ul ihsani illa al ihsan ba? Allah ya kyautata mun, nima in tashi in kyautata wajen yi masa ibada saboda mika godiya da jinjinawa akan abin da ya mun. Ba haka ya kamata in yi ba? To shi yasa kai ma ake so kai kama da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A cikin dare ka tashi ka tsaya kai ta nafilfili, tarawihin nan da ake yi muna yin shi, tahajjudin nan da ake yi ana karanta Alkur'ani gaba ɗaya cikin wannan watan, kai ma kana yi. Wannan shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma koyi da Jibrilu da rana, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da daddare, koyi da Jibrilu alaihi salam da rana wajen kamewa daga ci, daga sha, daga yin aure, tunda su ba sa aure, ba sa ci, ba sa sha mala'iku. To har yanzu ana jawo hankali kan duk cewa mu sani kamewa fa na ci da sha da aure ba shi ne ainihin abin da ake kiran shi jauharin azumi ba, ba shi ne abin da ake kiran shi da hakikanin azumi ba. Menene ake kiran shi da hakikanin azumi? Shine mutum ya halayyantar da kansa da halaye na gargari a cikin kamewan sannan da yake yi. A kamewan da kai na harcenka da bakinka, baka ci baka sha, ya zamo harcenka ɗin nan ma ka kame shi daga cin naman mutane. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan ko maitan fakarihtumuh. Fattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah ya kira ga mu'minai gaba ɗaya cewa da ire-iren waɗannan halaye da suke dumulmuya ɗan adam a cikin ƙazanta nan da najasa na zunubi, ya ƙaurace musu. Shine cewa mummunan zato wa mutane, ka kame kanka daga yin mummunan zato wa mutane. Idan ka ga mutum a wani yanayi, ko kuma ka ga mutum ka ringa masa mummunan zaton cewa wani ai mutumin banza ne tun daga kaza da kaza, wani ai kaza da kaza ne, kana kullace wannan mummunan zato wa muminai, wa mutane musulmai. Ijtanibu kaseeran min adh-dhann, ji Allah, ku kauracewa da yawa daga cikin abin da yake na zato. Inna ba'd adh-dhanni ithm. Wala tajassasu, kada ku ringa bibiya abin da yake na al'auran mutane, bin kwakwafi da bincike a cikin rayuwar mutane, wanda wannan ba kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana man tatabba auratin nas, duk wanda ya tatabbu'i yayi bibi al'auran mutane wajen nema musu aibu ko na ƙasa, to fa ya sani shi ma tatabba Allahu auratahu, shi ma sai Allah ya bibi nashi al'auran. Ai dukan muna ƙarƙashin as-sattaru al-ghaffaru, ko muna cikin ƙarƙashin inuwa ne na rufin asirin Allah. Allah ne duka ya rufa mana asiri, shi yasa kake kallo na da mutunci, nake kallon ka da mutunci da kima. Da duka Allah zai kwaye asirin mu, da ba wanda zai ƙara ganin wani mutum da kirki da kima. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya rufa maka asiri, kai kuma ka gagar rufa asirin dan uwanka. Sai Allah ya ce, oh, kai kayi kaza, ɗazu ɗazun nan ma fa kai kaza, ɗazu ɗazun nan ka aikata kaza, jiya ka manta abin da kai, shekaran jiya ka manta abin da kai, ko ka manta da duka wannan, idon ka ya makance a kai, yanzu ka gani dan uwanka wane ka tona ko, to ka shirya kai ma tonon naka. Sai Allah ya ce ka shirya kai ma tonon naka, tun da ka tona wani asiri, ni ma sai na tona naka. Tun da ka buɗe al'auran wane ka bayyana shi wa mutane, ni ma sai na tona naka na bayyana shi wa mutane. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Sannan cin nama, kada junanku ku ringa cin naman juna, kuna gulman juna da tsaigumi da gutsir tsome, ire-iren wannan abu wanda da yawa mutane in suna azumi suna hankalin suna kushewa akan wannan. Zaka ga an kafa dandalin hira ana tattaunawa akan mutane, kuma mutum ya ce maka yana azumi.
A tauna akan wane, a yi magana akan wane, a tattauna akan wane, a tattauna akan wane. Wannan ba kyau. Haka zalika annamimanci, yaɗa maganganu wanda za su janyo fitina a tsakanin mutane. Shiraru ibadillah su ne almasha'una bin namimati, in ji manzon Allah. Mafi sharri a cikin bayin Allah su ne waɗanda suke yawo da annamimanci, suna gossiping, suna tattauna rayuwar mutane, suna a kai maganan wane wajen wane don a haɗa shi rigima da wane, a kai magana waje kaza saboda an san za ta tada rigima tsakanin wane da ko kuma su wane. Wannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shiraru ibadillahi kenan, mafi sharri a cikin bayin Allah subhanahu wataala. To wannan kaga har yanzu halaye ne waɗanda ya kamata mutum wanda yake azumi, a waje da azumi ma, a waje da Ramadana ma, an ce ka ƙaurace musu, ka yi nesa da su, balle kuma a cikin azumi. Saboda ka tuna wannan azumin da kake yi din, Allah ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Ko hakan zai sa watakila ku ji tsoron Allah in kuka yi azumi. To kullum ka tuna cewa ayar kuma ɗayan da take cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, haka Allah ya ce. Allah yana karɓa ne daga waɗanda suke jin tsoron Allah. Duk abin da ka yi in babu tsoron Allah a ciki, babu ikhlasi, sai Allah ya mayar maka da kayanka. Sai dai in falalarsa ta game ka, shikenan. Amma in babu tsoron Allah a ciki, sai Allah ya mayar maka da kayanka, saboda ba dan shi kai ba, ba shi kai wa ba. To saboda haka mu kiyaye ƙwarai, mu kiyaye harsunan mu kamar yadda muka faɗa, sannan mu kiyaye hannayenmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ay min sharri lisanihi wa min sharri yadihi. Musulmi na gari shine wanda ƴan uwansa musulmai suka kuɓuta daga sharrin harcensa, daga sharrin hannunsa. Sharrin hannu, kar ka ɗauka kawai da harce ne. Yanzu misali lokacin zamanin da muke social media yanzu, in ka ce ba za ka yi magana ba, ai kana riƙe da carbi a hannunka, amma ga smartphone a hannunka, wataƙila ko kana chatting ta WhatsApp ko ta Instagram ko ta Facebook Messenger ko ta X ko dai kowane irin platform dai da ake wannan socializing da shi, ana magana tsakanin mutum da mutum. Lokacin da hannunka fa yake rubuta maganganu, ka sani cewa kana aikata wannan abin da Allah ya ce na giba da annamima ne. Lokacin da kake rubutawa, kaga ai kana rubutawa ne a maimakon abin da harshen ka zai faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Ko to ka sani cewa lokacin da kai din shi ma ka ci naman wani, ko da rubutun kake yi. Sannan har yanzu ka kare idanka daga ganin duk abin da Allah ya ce baya so a gani. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihim. Mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ka gaya musu wa mu'minai da su yi saukar da idanuwansu, wato su ringa kau da idanuwansu ga barin ganin abin da yake na alfasha. Kaga yanzu da muke har yanzu dai waya, kama ana maganan waya ne, masu yin TikTok, masu yin Instagram, ana kallo, ana scrolling, ana bibiya, ka zo wani bidiyo ana maganganu na banza, ko ana faɗin, ana zage-zage, ko ana faɗin wani abin da yake na batsa, ko ana maganganun banza, ko ana izgili wa wani, ko ana zagin waɗansu, ko ana cin mutuncin wasu. Lokacin da ka tsaya kake kallon wannan abun, kai ma ɗaya ne daga cikin waɗanda suke aikata wannan abu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi wanda yake fassara wannan abu, yana cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi fihi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu. Yace duk wanda bai bar maganan zur ba, maganan zur shine duk wani abin da yake magana na alfasha. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
To duk wanda bai daina yin magana yana azumi, lokacin da yake magana bai daina yin maganar zur, kai ne zage-zage, ko kai ne maganganun banza, ko kai ne tattaunawa akan wasu da gulma da annamimanci kamar yadda muka faɗa. Wal amala bihi, kaga aiki da shi ya fito. Aiki da shi shine kaman chatting in kana yi, kaman ka shiga TikTok kana scrolling, kana kallon videos, ana maganganun banza ko ana wani abun da yake aiki na banza, masu rawa suna yi, waƙa ake yi na batsa ko waƙa na banza ko waƙa ire-iren wa'annan abubuwa, videos ɗin da suke yawo ana kallon su. To kaga ya shiga cikin wal amala bihi, aiki da shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan falaysa lillahi fi haja, Allah baya buƙata daga wajensa cewa ya bar abincinsa da abun shansa saboda Allah wai da sunan yana azumi. Wannan hadisin, yan uwa, wannan magana na Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ne mu ɗauke shi magana mai razanarwa ƙwarai, mai tashin hankali. Ka kaddara kai ne fa kana wani aiki ko na leburanci ko aiki na wani aiki wanda ake biyan ka a rana, sai ka je tun da safe ka yi aiki irin na awa 6 ko awa 8 ko awa 12 masu irin wannan ayyuka da awoyi. Ka gama sai a ga aikin a ce bai yi ba, ba za a biya ka kuɗin aikin ka ne ba. Da Allah ya zaka ji aikin ka ya tafi a banza, wahalan ka ya tafi a banza. Da ma baccin ka je kai ka huta, ka zauna, ka more, ka hole wa rayuwanka, da ya fi aiko. Da a ce ka yi spending wa'annan hours ɗin a rana, amma kuma sun tafi a banza ba tare da an biya ka ba saboda aikin ka bai yi ba wai. To kaga balle Allah subhanahu wataala da ya ce kai wannan aiki na azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai daina ba, to wannan Allah baya buƙatar ya bar azumin, ya bar shan cinsa ko shan shi saboda Allah subhanahu wataala. Saboda haka ƴan uwa, wannan kira ne muka yi ga duk waɗanda suke jin mu, suke sauraron mu, suke kallon mu, a duba azumi da muhimmancinsa, ka shagala maimakon ka ɗauki wayan ka ɗin nan kana wannan scrolling a wannan social media, wannan platforms ɗin, ka mai da shi ya zama wani waje na karanta Alkur'ani, tunda ana downloading karanta Alkur'ani a ciki. Ka mai da shi na wani abun da za ka kalla na amfani, wani abun da zai koyar da kai wani abu a addinin ka, ko karatu, ko karanta Alkur'ani, ko sauraron wani abun da yake mai amfani na wa'azi, ko wani abu dai wanda yake mai amfani kana kallo, maimakon ya zama wani hanya ne da zai ɓata maka azumin ka, ya lalata maka shi. Allah ya kiyaye. Sai abu na ƙarshe da nake kira da sauran 'yan uwa waɗanda duk suke zama akan kujera na tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka, da cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah a lokacin da muke yin tafsirin nan na Alƙur'ani, mu gane cewa fassara maganan Allah muke yi, muna ɗauke ne da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu muna matsayin wakilai ne waɗanda suke miƙa saƙon Annabi zuwa ga al'umma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar a maimakona ko da aya ɗaya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku isar wa mutane. To mu da muke koya da malamai waɗanda suka iya suke yi, duka mu yi ƙoƙari ya zama abin da za mu gaya wa mutane ya yi daidai da abin da in mun tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye mu akai za mu iya ba da amsan shi. Duk abin da zai raba kan mutane ya janyo cece kuce, a ƙaurace masa. Duk abin da yake na zagi ko na izgili ko na cin mutuncin wasu, a yi ƙoƙari a ƙaurace masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a turo shi don ya zama la'anan ko fa'ishan ko mutafa'ishan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a turo shi don ya ringa la'antan mutane, yana la'antar shi. Alaihi salatu wasallam bai taɓa zagin wani abu ba ma, balle ya zagi wani alaihi salatu wasallam da sunan da'awa. Saboda haka kada mu mai da mimbarori da kujerun tafsiri da na wa'azi su zama wajen koyar da mutane a shararanci da zage-zage. Maimakon a koyar da mutane ibada, a koyar da su ilimi, a isar musu da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamto an maida wajen wajen zage-zage, wajen izgili, wajen cin mutunci, wajen tura saƙo na huce haushi. Wannan duka ya kamata ‘yan uwa a ƙaurace wannan. Da fatan muna roƙon Allah, Allah ya sa mu shiga a sa'a, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake gaskiya. Allah ya ba mu duk ikon bin gaskiya. Allah ya ba mu ikon gane ƙarya mu ƙaurace mata. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya mana rahma, Allah ya yafe mana, Allah ya yanta mu a wannan wata. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu shiga karatu insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Wannan aya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yana gaya masa, yana ci gaba da karanta masa halayen Bani Isra'ila da irin wato butulcewa da suke yi wa Allah da suka saba yi lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ni'ima, su kuma su kafirce su butulce wa ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah yake ƙara tuna musu da ɗaya daga cikin ni'imomin da ya yi musu a lokacin da suke cikin tashin hankali da damuwa na ƙishirwa, wato lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya cece su daga zaluncin Fir'auna bayan ya halaka Fir'auna da rundunarsa. Da aka ceto su, aka ce su ci gaba da tafiya su je udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce musu idan suka fita daga Masar su shiga Baitul Maqdis, amma kafin su shiga Baitul Maqdis za su yi yaƙi da Jababira Amalika, za su yaƙe su. Idan suka yaƙe su kuma za su yi nasara. Idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. An ba su assurance da garanti cewa kada ku damu da girman su a size, girman su na jiki da zamanwan su giants ne, kar ku damu da wannan, Allah zai ba ku nasara a kansu idan kuka shiga yaƙin su. To da suka zo sai suke gaya wa Musa cewa inna fiha qauman jabbarin, ai wannan garin gaskiya ba za mu shiga ba, domin akwai jababira a cikin mu, kuma gaskiya ka san ba za mu iya yaƙin su ba, mu dama ba mutane ne da muka saba yin yaki ba. Saboda haka inna lan nadkhula hatta yakhruju minha, ba za mu shige ta ba har abada sai ran da waɗannan jababiran suka fita daga wannan garin. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, idan suka fita, suna fita mu ma za mu shiga, mun maka wannan alƙawarin. To har zuwa lokacin da za su ce masa, kai Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Musa, in fa ka matsa sai mun shiga mun yaki da mutanen nan, to muna ga mu za mu jira nan, ya so kai ka shiga kai yaƙin kai da Ubangijinka, in kun gama an yi nasara sai ka gaya mana, sai mu zo mu shiga. Ka ji wani ta'annuti da taurin kai da izgiri da suke wa Allah subhanahu wata'ala da annabinsu. To sakamakon wannan taurin kan da suka yi, suka ƙi shiga wannan garin Ardul Maqdis, Baitul Maqdis da Allah ya musu umarni su shiga, sai Allah ya ce to kai, na haramta muku shiga garin ma 40 sanatan, fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. An haramta muku shiga garin na tsawon shekara 40, yatihuna fil ardi, za su yi ta ɗimuwa a cikin wannan inda suke yawo. Duk lokacin da suka tashi suna tafiya da rana har zuwa dare, in dare musu su zauna inda suke su kwana, sai sun tashi washe gari sai su ga ashe inda suka baro ɗin nan, nan za su tashi su fara daga wajen. Yatihuna fil ard. Allah ya jarrabe su da ɗimuwa. Allah ya ce kuma wannan ɗimuwan za su rayu a cikinsa na tsawon shekara 40. Za su rayu a cikin wannan ɗimuwan na shekara 40. Allah ya riga rubuta musu haka. To shikenan, da suka zama suna rayuwa a cikin wannan ɗimuwar, Sai Allah ya zama yana saukar musu da abinci daga sama. Allah yana saukar musu da almanna wassalwa yanda ya gaya mana a baya. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Yana cewa muna saukar musu da almannu, zuma, wassalwa da naman tsuntsu. Ba sa buƙata, mutum baya buƙata sai ya je ya yi kwadago ko ya je ya yi noma ko ya yi wani abu sannan zai samu abinci. A'a, ga abinci na yana sauko masa daga Allah. Sannan kuma Allah ya saka musu alghamam, girgije wanda zai rufe su ya zamto rana ba za ta ringa cutar da su ba. An rufe su, an musu wannan. Duka wannan Allah yana gwada irin inayarsa, kulawarsa da yake yi da su, tare da taurin kansu, tare da kafircewa da suka yi, da suke gaya wa Allah cewa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Amma saboda gatan da suke da shi a wajen Allah, Allah ya ce eh, zan muku uquba na tihu, ɗimuwa, za ku rayu a cikin shi na shekara 40, amma kuna ƙarƙashin inayata, cikin kula. Bai ɗaura musu sai sun yi noma ba, bai ɗaura musu sai sun yi ƙwadago ba, bai ɗaura musu sai sun yi wani abin kasuwanci ba. Abinci zai ringa zuwa musu daga Allah subhanahu wataala. Abincin kuma nutrition ne mai kyau, zuma da naman tsuntsu Allah zai ringa saukar musu. Mutum ya ɗibi iya san ransa ya ci ya ƙoshi, kuma gobe ma Allah zai ƙara saukarwa. In suka ji yunwa Allah zai ƙara saukarwa su sake su ci. To ana cikin wannan yanayin sai suka gaya wa, suka koka wa Musa, Annabi Musa alaihi salam, suka koka masa kishin ruwa, suka koka masa kishin ruwa, cewa suna jin kishi, suna jin kishi. Suka gaya Annabi Musa alaihi salam cewa da ka roƙa mana Ubangijinka ya ba mu ruwa mu sha. Sai Annabi Musa alaihi salam ya roƙa musu Allah. Shine Allah yake cewa su tuna da wannan ni'imar anan. A cikin ni'imar kuma har yanzu Allah zai irga musu abubuwa guda uku waɗanda suke duka suna gwada kulawa da su da Allah yake yi. An musu mu'jiza, wato an saukar musu da ruwa, aka ƙosar da su da ruwa a daidai lokacin da suke buƙatan shi. Allah ya ba su ruwa. Sannan kuma har yanzu ruwan ba a bari ya bulbulo daga cikin ƙasa ko an ce a'a su je su tona rijiya ko su yi wani abu da kama da burtsatsai ba. A'a, za a yi musu mu'jiza ne kamar yadda za mu karanta. Za a yi musu mu'jiza ne ta hannun annabin Allah, su sha ruwa mai kyau mai tsarki wanda ruwa ne ya fito ta hanyar mu'jiza daga annabinsu, ba wai daga kasbinsu ba su. Kaga har yanzu dai ba su wahala wajen neman ruwan ba, ba ce su tona ƙasa su yi rijiya sannan ruwan ya bulbulo su sha ba. A annabinsu aka ce musu mu'jiza. Sannan kuma har yanzu Allah ya ƙara tabbatar musu da gaskiyan annabin da ke tare da su ɗin nan, cewa wallahi annabin Allah ne da gaske, su yi imani da shi dan ga shaida nan duk abin da suka nema daga wajen Allah ta hanyarsa Allah yana yi musu. To shine Allah yake gaya mana nan, idistasqa Musa liqaumi, tuna lokacin da Musa alayhi salam istasqa, istasqa sin da ta bi ma'ana talab, wato talaba suqiya liqaumi, ya nemi shayarwa daga Allah ubangijinsa wa mutanensa. Kaga anan Allah bai ce wa idistasqa Musa li nafsihi wa liqaumihi ba. Allah ya ce idistasqa Musa li qaumihi, sai ya zare Annabi Musa a ciki, cewa Annabi Musa ya nema wa mutanensa ruwa su sha daga wajen Allah, ya roƙa musu Allah ya ba su ruwa su sha. Wannan yana gwada maka cewa shi Musa alaihi salam daban yake a cikinsu. Wannan muguwar masifar da ta same su na kishin ruwa shi ba ta same shi ba. Wanda yana gwada bambancin kamalan annabi da mutanensa. Wannan ayar tana gwada mana kamalar annabi, annabi kawai wanda yake mursali manzo, bambancinsa da mutanensa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a hadisi cewa lastu ka hay'atikum abitu inda rabbi
Yut'imuni wa yasqini. Ko lastu ka hayatikum. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake saumul wisal, azumi ya hada safiya da dare, haka zai tashi gobe ma ya ci gaba da azumi. Kaga dai yanzu muna azumi ko? Baka isan aka kai ruwan nan aka sha ka ce ba za ka sha ruwa ba, za ka daura kai dore ka ci gaba da azumi zuwa gobe. Za ka iya? Ba za ka iya ba ko? Sai annabi ne kaɗai yake wannan sallallahu alaihi wasallam. Da sahabbai suka ga suna yana yi alaihi salatu wassalam, su kuma ka san kwaɗayin su shine su ga me annabi yake yi su ma su yi, saboda soyayyar su da shi, saboda girmamawansu da shi, saboda kuma bin umarnin Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa akwai abun kwaikwayo a gare ku a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku kalla ku koya. To sai suka yi tsammanin har ire-iren waɗannan abubuwan na ibadan ma za su iya kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da suka fara sai ya zama wahala, suna garuwa. Sai annabi ya ce musu, a wai wane ne yake yi a ciki? Wani zai ce ba zai yi aure ba, wani ya ce zai ɗauki azumi ba zai ƙara shan ruwa ba har zuwa lokaci kaza. Annabi ya ce musu, lastu ka hay'atikum, ni ɗin nan fa ba mutum ne wanda aka sassaƙa jikin shi irin jikinku. Lastu ka hay'atikum, kar ka ɗauka bashariyan annabi da ake ce masa basharun ɗin nan, yadda mutanen nan suke cewa basharun mithlukum, mutum ne irin ku, ka ɗauka cewa hatta a jiki ma jikinka irin na manzon Allah ne. Wane kai? Wane kai? Ga annabin ya faɗa ya ce lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne, hay'ata ba irin hay'ar ku bace. Wane ne a cikin ku yake kwana a wajen Allah, Allah yana ciyar da shi yana shayar da shi? Ku bani labari mana, ku gaya mu. Abitu inda rabbi, ni a wajen Allah Ubangiji na nake kwana, yut'imuni yana ciyar da ni, wa yasqini yana shayar da ni. Saboda haka yunwa ba zai taɓa cutar da ni ba. Kuma kar ka ɗauka, in ka ga dama ka ɗauki wannan ciyar wanda Allah yake masa ɗin da shayarwan ta zama tana iya zama mu'jiza ce hissiya, kuma tana iya zama mu'jiza ce ma'anawiyya. Mu'jiza hissiya shine cewa annabi yana iya yana cikin kalwarsa ko yana cikin ɗakinsa cikin dare, Allah ya sauko masa da abinci ya ci, Allah ya sauko masa da abin sha ya sha. Zai yi ko ba zai yi ba? Ga banu Isra'ila su ma an saukar musu da almanu wassalwa, annabawa ne? Gashi nan da yanzu muke karantawa ko wa anzalna alaikumul manna wassalwa, saboda tarayyansu da annabi Allah ya kula da su har yake saukar musu da zuma da naman tsuntsu daga sama, ba kuma ba annabawa ba ne su. Me yasa? Saboda mu'jiza ga annabinsu, ba mu'jiza gare su ba. Su kuma karama a gare su a matsayinsu na mabiya wannan annabin da Allah ya girmama shi ya masa mu'jiza, ya saukar musu da zuma da naman tsuntsu saboda shi. To kaga shi in Allah zai saukar wa wasu mutane waɗanda ba annabawa ba, ya saukar musu da zuma da naman tsuntsu daga sama su ci kuma su sha wannan zuma, kaga ina ga annabi kuma, balle ai maganar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan hissan kenan. Amma nan yana nufin cewa a ma'ana ba wai loman tuwo ko kuma wani ruwan sha ko wani zuma ko wani nono ake kawo annabi sallallahu alaihi wasallam daga wajen Allah ba. A'a, zama da yake yi a wajen Allah, hasken Allah yana bugan shi, yana ratsa sassan jikin shi, wannan kaɗai ya isa ya ƙosar da shi, ya zama ba zai ji yunwa ba, ya zama ba zai ji kishin ruwa ba alaihi salatu wasalam, saboda kusancinsa da Allah. To kaga wannan sai yake gwada maka wannan ayar da take faɗa, izistasqa Musa li qaumihi. Musa ya nemi shayarwa wa mutanansa, wa mutanansa, li qaumihi. To da ya nemi a shayar, ya roki Allah subhanahu wataala ya shayar da mutanansa kamar yadda suka nema, sai Allah ya ce masa atake, fa qulna, sai muka ce idrib bi asaka alhajar, ya Musa, idrib bi asaka alhajar, wannan sandan nan naka da kake riƙe da shi, da Allah ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra.
Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Ko da Allah ya tambaye shi lokacin da ya fara magana da shi, menene a hannunka? Sai Musa ya ce wa Allah, hiya asaya, sanda ta ce, atawakkau alaiha, in na gaji ma ina dan dogara da ita, wa ahushu biha ala ganami, nakan kora tumaki na ma da ita, kai wali ya fiya ma'arib ukhran, ina da wasu abubuwa da take biya mun na bukatu ma daban da waɗannan. To Allah ya ce masa, wannan sandan nan dai da take hannunka naka ɗin nan Musa, idrib bi asaka alhajar, ka daki dutse da wannan sandan nan naka. To wannan Allah ya ce idrib bi asaka alhajara. Alhajar a nan da Allah ya ce yana iya ɗaukan ma'anoni guda biyu gwargwadon yadda malamai suka samu saɓani a kan shi, saboda al ɗin da yake jiki. Al hajar ɗin nan, alif da lam ɗin nan, ko da ya zamo al ne lil istighraqil jins, ko kuma ya zama al ne lil ahd. Wato lil istighraqil jins, in ya zama al ne na istighraqin jinsi, ma'anan shi Musa ka daki duk wani jinsin dutse da ka ga dama in ka gani da yake kusa da kai, kowane irin dutse ne, marmara ne, a'a irin duwatsun nan ne masu laushi, a'a babban dutse ne, katon dutse ne, in dai jinsin dutse ne, to ka daki wannan dutsen da wannan sandan nan naka. Kaga ya gwada kowane irin dutse kenan Musa ya ga dama. Allah ya ce masa ko kowane irin dutse ne. In kuma a'a wannan al ɗin na ahad ne, wato wani abu ne wanda Musa ya riga ya sani, ma'anan shi dutsen nan da ka sani Musa, wanda ka dutsen nan ne da ka sani ka dake shi, to zai koma wa wannan dutsen. Kissan da Annabi Musa alaihi salam wani lokaci yana cikin al'adan Banu Isra'ila, in suna akwai wankan da suke yi tare, ana zuwa a yi wanka a rafi tare, su ba matsala ba ne ya zama duka ana tare ana wanka ana kallon al'auran juna a wannan lokacin. Kowa yana wanka duka ana kallon juna ana wanka tare. Sai ya zama shi kuma kamala a matsayinsa na annabi ya zama baya iya irin wannan al'ada. Tunda dama yana daga cikin sifofin annabawa ya zama shine duk wani hissa, duk wasu sifofi da suke gwada ƙasƙanci da karanta ya zama annabi baya tare da shi. Kaga baya cikin kamalan muru'an annabi ya zama wani yana kallonsa yana wanka, yana kalla, yana ittila'i akan al'auransa, haka ne ko? Baya cikin kamalansa, saboda ba kaman sauran mutane ba ne. To sai zama shi in ya tashi yin wanka yana warewa can gefe guda yana yin wankansa, baya yi a cikinsu. Sai suka fara da suka lura da kullum an zo wanka shi sai ya je can gefe ya kuya inda shi shi kadai ba kowa sai ya wankansa. Suka lura ana yin haka, ana yin haka, ana yin haka, sai suka fara yawo da busiri tsome da gulman Annabi Musa cewa Allah yana, kuna ganin shi yana koya yana wancan, ai lalura ne da shi, kayan maza ne da shi, irin ciwon nan da yake samun maza na cikan gaba shine yake damun shi, shine yake damun shi, yasa kuka ga baya, in ba haka ba ya zo mu yi wankan tare mana, me yasa yake buya? Sai yake ta yawo yana rumors suna ta yadawa a cikin su ya junan su cewa Annabi Musa bai da lafiya, bai da lafiya ne, shi yasa yake buya yana yin wanka shi kadai. To sai Allah ya so ya kuɓutar da Musa daga zargin da suke masa na cutarwa cewa bai da lafiya. Sai wata rana Annabi Musa ya cire kayansa ya ajiye akan wani dutse ɗan ƙarami wanda sabinsa bai wuce ɗaya ba, yana da shape huɗu, wato yana da angles guda huɗu. Da ya ajiye akan wannan dutsen, sai dutse wu ya ja kayansa sai ya gudu da shi. Ya yi nahiyan mutanen nan inda suke wanka, dandazon mutane suke wanka. Sai Musa ya bi dutsen nan a guje yana rufe al'auransa da hannun shi, yana sa hannun yana cewa dutse ka tsaya ka dawo min da kayana, dutse ka tsaya ka dawo min da kayana, dutse ka tsaya ka dawo min da kayana. Dutse bai tsaya ba sai da ya je gaban mutane sannan ya tsaya. Su Bani Isra'ila sai da dutsen ya je gaban su sannan ya tsaya. Yana tsayuwa a wajen sai suka ga Annabi Musa ya sa hannunsa ya tare gabansa ya rufe.
Kaga ashe da a ce yana da ciwo a gabansa, da hannu ɗaya ba zai rufe wannan ciwon. Kaga Allah ya kuɓutar da shi kenan. Shi yasa Allah yake faɗa Alƙur'ani yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Allah yana kiran mu'minai gaba ɗaya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai. Wato ka duba irin wannan kira Alƙur'ani, kullum muna faɗa, shi yana gaya mana cewa in ka ji Allah ya yi kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka kasa kunnanka da kyau, zaka ji wani hukunci ne zai zo. Hukunci ne zai zo. Inda ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to hukunci ne Allah zai faɗa, ko a yi hani ko a yi umarni. To kaga a nan da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, me ya biyo baya hukuncin? Hani ne. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka imani, la takunu kal ladina adaw Musa, kada ku kasance tare da manzon Allah. Kaji ba? Kada ku kasance kallazina adaw Musa, kamar waɗanda, kamar mutanen Annabi Musa, waɗannan mutanen sa ɗin nan, alladina adaw Musa, waɗanda suka cutar da Musa, suka ce masa ai yana da ciwon gaba, cika yana da ciwon cikar gaba, shi yasa baya wanka tare da su. Allah ya ce fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da Musa daga zargi da suke faɗa na cewa Annabi Musa bai da lafiya. Allah ya ce wa kana inda Allah wajiha. Musa ya kasance a wajen Allah mutum ne mai daraja da ɗaukaka. Mutum ne mai daraja da ɗaukaka. Wannan duka ishara ne zuwa ga girman manzon Allah Muhammadu, da Allah yake nusar da muminai a cikin wannan ayar da ya kira su da cewa kada su ma ba su ringa su da baka, suna sakin zance, suna magana irin maganan da za ta cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka cutar da shi. Su ma kar su yi haka. To kaga wannan fadrib bi asaka alhajara ɗin nan sai zama wannan dutsen ne. Kaga ya zama al'adi kenan. Dan da Musa da ya zo ya tsaya akan dutsen, da ya ɗauki kayansa ya saka, sai Allah ya ce masa ɗauki dutsar, daga yau shi ma ya zama abubuwan mu'jizan ka da zaka ringa tasarrufi da shi. Shi kuma abin da aka yi wa dutsen kenan, sakamakon sa kenan, da ya gudu da kayan Annabi Musa, sai aka ce to daga yanzu Annabi Musa ya ɗauke shi ya riƙe, ya zama zai ringa tasarrufi da shi, kayan mu'jizansa ne. To sai ya zama ya ɗauka. To sai Allah yake gaya masa a nan, idrib bi asaka alhajar, Musa, ina sandan nan naka, ina dutsen nan naka? Yana nan Allah, suna nan ko? To ɗau sandan nan naka ka daki wannan dutsen. Idrib bi asaka alhajar, wannan dutsen nan naka dai wanda ya maka da kayan nan, ka daki wannan dutsen. Da Musa ya ɗauki sandarsa ya daki dutsen, Allah ya ce fan fajarat min husnata asharata aina. A take sai wannan dutsen in fajarat min husnata asharata aina, sai dutsen nan ya fashe, ya zama ya fashe da magudanar ruwa, ƙoramai guda 12. A kowane kusurwa guda huɗu ɗin nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, idanuwa guda uku uku sun fito. Kaga guda uku, uku a nan, uku a nan, an samu nawa? Shida. Uku a nan, uku a nan, an samu nawa? Shida. Sun zama nawa? 12. Ga shida, ga shida, nawa? 12. To fanfajarat min husnata asharata aina. A can cikin Suratul Arafi zaka ji yana cewa fanbajasat, fanbajasat maimakon fanfajarat a nan a Bakara. A can cikin Suratul Arafi zaka ji yana cewa fanbajasat. Menene bambanci tsakanin fanbajasat da fanfajarat? Alimbijasu walinfijaru. Alimbijas, in bajasa, ma'anan shi ya kece, ruwan yana kulkulowa kaɗan kaɗan kaɗan, shine in bajas. In fajara, ma'anan shi ya fashe, ruwan yana kwararowa da yawa kenan. Inbijas ma'anan shi al-khuruj bi qilla, khurujun bi qilla, fitowa amma kaɗan kaɗan kaɗan, wanda yana gwada maka kenan lokacin da Musa ya daki wannan dutsen, dutsen ba fashewa ya ruwa ya fesu ta kwata ina ba, sai da ida ƙoraman nan suka fashe, suka ɗan fara fitar da ruwan kaɗan kaɗan, jim kaɗan sai suka fashe.
Suka fara fitarwa kamar da ana kawo famfo ko na ruwa kaɗan, yana ɗan fara zuwa kaɗan kaɗan ko, sai can an jima ga ya kwararo yana zubowa saboda ruwan ya taho da yawa. Haka ne ko? To haka shi ma ya faru a nan. In bajasa yana gwada ma'anan mafarin fitowar ruwan, yaya ya fara. Ya fara fitowa kaɗan kaɗan ne, daga baya kuma in fajara, sai ya zama sun fashe. Ƙoraman da suke jikin wannan idanuwar ruwan da suke jikin wannan dutsen sai suka fashe. Isnata asharata ainan, idaniyar ruwa guda 12. Guda 12 ɗin nan akan adadin asba'u, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin suratu Al-A'raf, yana cewa wa qatta'nahum isnatay asharata asbaqan umaman. Qatta'nahum, Allah ya ce banu Isra'ila mun rarraba su, qatta'nahum, mun rarraba su gida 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 har gida 12. Asbat jam'i ne na sibtu, ma'anan shi jika, ɗan ɗa, shi ake kiran shi da sibtu. Amma su a ma'anan mutanen banu Isra'ila, asbatu suna kama da kaba'il na Larabawa, wato ƙabilu 12. Haka Allah ya kakkasa su akan adadin 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, 'ya'yansa guda 12 nan ko, wanda an ba mu labarinsu a cikin suratu Yusuf, wanda ya fi su daraja a cikin Annabi Yusuf alaihi salam ko, su Shamun, su Lawi, su Yahuza, su ga sunan dai, su Binyamin, wanda shine shakikin Annabi Yusuf a cikinsu. To ga sunan su guda 12 ɗin nan. To waɗannan asbatan umaman ɗin nan, kowanne an kasa shi, kowace ƙabila a cikinsu tana daidai da kowane ɗa ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Annabi Yaƙub ɗin na alaihi salam. Ma'ana suna koma masa ne. Wannan ƙabilan suna komawa Annabi Yusuf ne, waɗannan ƙabilan suna komawa Yahuza ne, wannan ƙabilan suna komawa Binyamin ne, wannan suna komawa Shamun ne, wannan suna komawa Lawi ne, wannan suna komawa Arabin ne, wannan suna komawa haka dai har ka irgo su su 12 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, wanda ya haife su da matansa huɗu. To sai Allah ya rarraba su, sai ya zamto su waɗannan ƙabilun saboda tsaban kula da kansu ma har ya kai ga wani lokaci junansu ma ba su auren juna, sai dai kowace ƙabila ta auri dangin ƙabilanta. Ƙabilan in kai ba ƙabilan Yahuza ba ne, ƙabilan Yahuza ba za su tafi su auri ƙabilan Lawi ba, ƙabilan Lawi ba za su tafi su auri ƙabilan Shamun ba, ƙabilan Shamun ba za su tafi su auri ƙabilan Yusuf ba misali. Kowane ƙabila za ta yi aure ne a cikin danginta saboda tsaban yadda suke da ƙabilanci. To shine Allah ya rarraba su, domin Allah ya san yanayin su rigimammu ne. Yanzu in ka ce in fajara ɗin nan, Allah ya ce da dutsen nan ya fashe, a ce idaniya ɗaya ne kawai za ta ringa fice ruwa, ai da suna iya kashe junansu akan wannan ma. Wannan su ce ai mu ya kamata mu sha, wannan su ce a wallahi ba ku isa, mu ya kamata mu sha, wannan su ce wallahi ba ku isa, mu ya kamata mu sha. Amma sai Allah ya yi musu mu'amala da irin halinsu. Ina ku ƙabilu 12 ne, to ga idaniyar ruwa guda 12 a jikin wannan dutsen. Kowace ƙabila ta san mashayanta. Qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowace ƙabila a cikinsu ta san mashayanta, ba za ta yi gogayya da turereniya da ɗayan ƙabilan ba. In fajarat min usnata asharata aynan qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowane mutu ko wasu mutane daga cikin waɗannan isna ashara siffan ɗin, kowannen su sun san mashayansu, sun riƙe wannan. Wannan dangin wane ne suke sha a nan, dangin wane ne suke sha a nan, dangin wane ne suke sha a nan. Sai Allah ya ce kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah. A nan za ka ga wannan umarnin da Allah ya ba su na ibahan ya bambanta da wanda ya zo a baya kaɗan. Da Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati, bai ce kulu washrabu min tayyibati ma razaqnakum. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, Allah ya ce ku ci daga abin da muka azurta ku na abubuwa masu daɗi na almannu wassalwa. Me yasa Allah ya gaya musu a baya cewa kulu min tayyibati, ba ce washrabu ba? Saboda lokacin babu ruwa, ba a saukar da ruwan ba. Sai Allah ya ce kulu min tayyibati ma, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku na zuma da naman tsuntsu. Da aka zo kuma idistasqa Musa liqaumihi, da Musa ya nemi a shayar da su, Allah ya ce ya buga dutsen nan, ruwa ya bulbulo gida 12, sai ya zama an samu ruwa ko? To sai Allah ya haɗa musu da ni'iman nan na farko na ci, kulu min tayyibati ma razaqnakum, da ruwan nan da aka samu yanzu sai ya haɗa, sai ya ce musu kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah. Sai Allah ya haɗa musu ni'iman abincin nan na farko da ni'imar ruwan nan na biyu, ya ce ku sha daga arzikin Allah. Amma ba Allah ya ce ku kula, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ku ci ku sha, amma ba kada ku yi barna a doron ƙasa. Ka san me hikiman Allah da ya gaya musu cewa a nan? Da yana cewa kulu washrabu min rizqillah dalika fadlullahi ko wallahu azizun hakim, Allah ya faɗa aka ya wuce ko? Amma Allah ya ce kulu washrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a doron ƙasa. Ka san me yasa? Na farko, saboda Allah ya san da suwa yake dealing, ya san kalan mutanen da yake dealing da su. An sha a baya a yi musu kaza su kafirce, a yi kaza su ce su ba sa so, a yi kaza su ce su ba su gamsu ba. To gashi yanzu ma sun ce suna buƙatan a ciyar da su, an ciyar da su almanu wassalwa. Sun koka da kishin ruwa, Allah ya saukar musu da ruwa. Allah ya san an jima kaɗan in suka ci suka ƙoshi, abin da za su yi shine barna, wanda kuma shine ɗabi'an ɗan adam yawanci. Idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi. Idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massa al insana durrun da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massahu. In abun wahala ya samu dan adam yana cikin cin kwakwa, a ran ma za ka ga tsayi wani cikin dare ko? Ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Ai ta roƙon Allah, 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 Allah. Da ana li janibi inda Allah zai kira mu mu tsaya a kusa da shi. Allah ya taimaka ihdina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, Allah ka taimaki, Allah ka fidda ni, Allah ka. Amma in Allah ya bashi ya ce ya koshi, Allah ya ce a arada wa na'a bi janibi. In zai juya ya ba da bayan ma sai ya gwada Allah cewa ba kai sau ba, an ci an batse, na ci na manta. Idan masau sharru fa zu du'a'in arid. To sai Allah ya gaya musu a nan, na san kamar yadda na san dan adam. Dama Allah yana cewa kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Allah ya ce kalla, innal insana la yatgha. Dan adam fa yana wuce gona da iri, yana yin ɗagawa. Yaushe ne ɗan adam yake wuce gona da iri yake yin ɗagawa? An ra'ahu istaghna. Lokacin da ya ga cewa ya wadata. Alhaji mu inda kuɗi na kashe mutum ai sai dai ya kashe mu yanzu. Alhaji in dai gida ne ake magana, yana mallaki gida 1000 kamar unguwan nan ko? Alhaji motoci ne, motoci suna magana ai wajen mu suke magana. An ra'ahu istaghna. To sai Allah yake magana da su a nan. To za mu ba ku ku ci ku koshi, amma la ta'thaw fil ardi mufsidin. Kada ku ci gaba da barna a doron gasa. Atha, shi yasa Allah ya haɗa kalmomin guda biyu. Atha, in ka ce atha, ma'anan shi daga ifiyu ne, shine shiddatul ifsad, tsanancin barna mafi tsanani. Wato barna kaga dai kisa barna ne ko sata barna ne, zamba barna ne, yaudara barna ne, Ƙona shuke-shuke da abubuwa ɓarna ne ko? Amma idan ka haɗa su gaba ɗaya, mai sunansu? Sunansu ɓarna mafi tsanani, saboda ka haɗa ɓarnoni da yawa. Me jami'in ɓarna? Ɓarnoni ne. To ka tara ɓarna da mugun yawa. To sai Allah ya ce kada ku ci ku sha, wannan ya ba ku ƙarfi, ku ce kun wadata, yanzu kuma ku fara ƙoƙarin yin ɓarna a doron ƙasa. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kar ku yi ɓarna a doron ƙasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ke ga musu.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shi da alheri. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya kara masa ɗaukaka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Allah ya biya bukatun gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.